Aya kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anna, wani magana nake ji wai? Aure ni kuma am just 18 fa, kashe ni za ku yi? Ko ban san miji ba, ban ce ina son sa ba, sai wani aure? Wani abin takaicin ma shine wai kurma ne fa duk aji na. Miƙewa Anna ta tana zagayen ɗakin ta, amma bata ce komai ba. Me Sarki Mu'azz yake nufi da ita ne wai? Ita ba uwarsa bace ba? Matsayinta na Queen Mother ba ta da wani isa kenan da za a ke mata irin wannan abin? To a falon ƙasa ya tadda ta zaune da kwaf a hannunta, da alama wani abin take sha. Tsayawa yayi yana kallon ta, ita kuwa idanta yana kan TV zahiri, amma a baɗininta wani abin ne na daban a ranta. Rayuwarsa tana raya masa cewar ya je ya shaƙo wuyanta ne sai ta daina numfashi tukunna. Kamar an ce ta waigo, sai ta ga tana kallon sa da fara'arta, ta miƙe ta zo dab da shi ta ce, "So nake in je in yi wanka a cikin ruwan sama, amma ba a ruwan sama, yaya zan yi?" Wani irin kallon tsana ya wurga mata, sannan ya janye jikinsa daga nata ya nufi sama. Bin bayan shi ta riƙe masa riga ta baya. "Dan Allah, yaushe za a yi ruwa? Na ce da kai so nake in yi shillo shillo a ciki." Hannunsa ya kai ya buge mata hannu cikin fusata, ya ɗare mata takalar da gudu yanzu kam. Shagwaɓe fuska ta kamar za ta yi kuka, shi kuwa sai da ya ɗare sannan ya tsaya, ya waigo yana kallon ta cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Tana abin yara ta ce, Ni ko ba ma na son ka. Idan kaga ina wasa na, kar ka zo ka ce ka san ni ma. Na ma gaya maka ehe." Ta koma kan kujera ta zauna ta sadda kanta cikin cinyoyinta tana faman ƙunƙuni. Amina shi ta kalli Barira, suka sheƙe dariya ƙasa ƙasa. Barira ta ce, "Sabon salo gemu aka faɗa, yarinyar nan fa da sabon samfuri ta dawo daga asibitin nan. Bata san ɗan kurma ba ne ba, za ta ci ubanta." Amina na dariya ta ce, "Baki san iskancin da ta min ba ɗazun. Kawai ba sai ganin yarinyar nan ta zauna duk ta ɓata wuri da soyayyen kwai ba kamar 'yar shekaru 2 fa. Ai kuwa na fakaici ido na mammari shege, abin da ya ban haushi ba shine ne ta koma tana kuka tamkar wata ƙaramar yarinya." Tsaki Barira ta ja. Tsiya ɗinkin ludayi, ni kuwa ɗazu roƙo na ta in kunna mata TV cike da ladabi. Na ce a ina suka samo wannan wawuyar? Wai a haka Prince Mood zai aura? Allah da farko na so sosai ta bar gidan nan. Na so idan fada abin da suka so ma yaɗawa ya yaɗu. Taɓe baki Amina ta yi. Da ma ta koma gidan Prince Barama, ni kam ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Ko ba me ta zo yi mana yau ɗin oho, dariya Barira ta mai sauti. Amina, sai ki kyau da zama Prince. Kafatanin hadimai da bayan gidan nan. Ke babba ce a iya shege. Idan yau aka ce kin zama sarauniya, ni ko zan ta miki bauta ko dan in dinga kallon yadda zaki yarfa mutane. Kan Amina ne ya ƙara kumbura, tana wata tafiya ta ce, "Da ko tafiya na ma ya canja, canja shi zan yi zuwa irin na Prince ɗan Galadima." Su ma suka kwashe da dariya har suna tafawa. Wai sai zaro aljihunsa yana mamakin zuwan ta gida. Wani irin behavior ne haka yarinyar nan, kanta ɗaya kuwa anya? Da sauri ya rubuta wa Anti Bara message. What is she doing here?" Anti Bara tana zaune kusa da Mami. Suna magana da yaren kurame, wayar ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. A hankali ta ɗaga wayar. Ta duba, murmushi ta gabaki ɗayan murɗaɗɗen hali irin na kurma yana bata mamaki. Tana tunanin amsar da za ta bashi, kawai wani text ɗin ya kuma shigowa. She's acting weird. Please take her away." Kallon Mami ta yi, damuwa bayyana a fuskar ta, cikin tsananin damuwa ta soma magana. "Mami na, wannan ita ce alfarmar da zaki min. Ku baiwa yarinyar nan time. Akalla 6 months or iya mami. Abin zai masa yawa wallahi." Mami cikin faɗa ta soma magana da yaran su. Tana demonstration da hannu. Da ya san ba auren yake so ba, me ya kai shi lalata yarinyar mutane? Bara kin san masarautar nan da idan duna dubu kunnaye dubu, ko ina ka bi kunne ne da ido sha a kanka. Har yaushe Mod zai daina janyo min magana ina zaman zamana? Tun yana ƙaramin sa komai aka buɗe baki Mod baya koyi da Galadima sam. Shi haka yaga ana yi, shine dan cikin gidan, shine dan gida, amma kuma dan riko ya fi ka iya sarrafa masarautarka. Ni mulkin bai dame ni ba, amma kima na ya dame ni. Babu wani mai martaba da zan je in ce wa wai ya janye maganar auren nan, amma ke zaki iya zuwa da kanki. Dafe kai Baratin. Amma mami, kun tabbatar haka din ne shine ya aikata din? Saraki fa mami baya auren macen da kafar wani ya riga tasa shura. Ko da shine ya shure ta a sahun farko, idan ba daga ciki ba ne ba, babu shi babu kuma sarauta har abada. Da sauri ta dago ta kalle ta cikin tsananin takaici, muryar ta har yana rawa ta ce, "Mami, har da kiya tsanar kurma, har da kiya tsanar kurma wallahi. Ku zurfafa bincike ku saurare sa. Ni ya gaya mana komai kuma mun yarda. Idan aka wa yaron nan haka san ba a masa adalci ba." Miƙewa mami ta. "Baratu, ki tashi ki tafi." Tana kuka ta miƙe tsaye ita ma. "Mami, please listen to me." Hararta mami ta tana mai ƙara jaddada mata barin wurin da hannunta. Ba dan taso ba ta fita, yayin da mami bakin ciki ya tarnake ta, ta shige cikin ɗakin da ta rufe ƙofa. Zama ta bakin gado tana mayar da numfarfashi.
Ta sani sharri ake bin kurma da shi, ta san makiya ne barkatai akan kurma. Ta san duk wani abubuwan sharrin sarautar nan ne akan mulkin sarautar Daulatul Dinar ake ta so a kashe sa. Tana ce masa nasiha, tana tunatar masa ya taka tsantsan, amma sam kurma baya fahimtar komai. Yanzu ya ba su dama da za su dama shi ko oho. Ta gode wa Allah da kurma bai dogara ga sarautar ba, sam shi business ɗinsa yake kuma masu kawo ci gaba da samun mai tsananin yawa. Da ba don haka ba da ya kaɗe ba shi da mafaɗa, da ba shi da madafa sam a ciki. Ita ko Bara reply message nasa ta da "On my way to your part", sannan da sauri ta kama hanyar, duk da tafiyar akwai nisa sosai ba yar kaɗan ba. A bedroom nasa ta tadda shi. Ya haɗa kai da gwiwa abin tausayi, zama kusa da shi ta dafa kafaɗarsa a hankali ya ɗago jajayen idanunsa ya sauke su a kanta. Yau baya jin yin bayani da hannayensa ko kai, don haka jota ya janyo da biro ya rubuta. "And please help me out, I'm not ready to marry two girls." Ba ma ɗaya ba. Me na musu? Kowa ma ya zama munafiki, so suke su kashe ni. Yes, zan aure su, but a yi shi ɗaya bayan ɗaya. Shi ɗin ma ba nan da sati 2 masu zuwa ba. Su bar da in huta for a year, for a year or two. Please and help me help a soul. Kallon shi har yanzu kam kanta a matuƙar ɗaure. Cikin mamaki ta ce, "Two girls at a time, how?" Jota ya karɓa ya zayyane mata komai da yadda suka yi da sarki, ya ƙara da cewa, "Kima na ya zube anti, mai martaba kawai ya gaya wa sarkin Bayaha komai ba tare da shaida ko haƙiƙani ba. Kawai dan a wulaƙanta ne." Nisa ta sannan tana miƙewa ta ce, "Ya isa haka mun yanzu kam wanda masarautar nan ta girgiza, kowa ma ya huta. I will have to act fast." Riƙo hannun ta ta waigo suka kalli juna. Sake ta ya haɗe hannayensa biyu, idanun shi ya saukar da ruwa har saman wuyansa. Alamun ta taimake shi, he is deeply in pain. Share ƙwallon idon ta ce sannan ta ce, "Please, please, please calm down, kaji? Komai zai wuce soon insha Allah." Miƙewa ya sake ɗauko jota ɗinsa ya rubuta. "That piece of trash ta bar part ɗin nan don Allah." Dariya ta duk da ƙwalla ne a idanunta, sannan ta gyaɗa masa kai alamar okay. Wannan kenan. To kai tsaye wurin mahaifiyarta ta je a fadar Sarauni. Sarauni Bahar tana ganin Bara ta washe baki tare da gyara zama a saman kilisarta. Tsohuwa shekaru sun ja amma daɗa jin izzar mulki take da cikar kamala. Zubiya Bara ta gaishe ta sannan ta fara, sannan ita ma da fara'a ta amsa mata. "Bara'atu, Bahar tana fushi da ke gabaki ɗaya ba kya ziyartar fadar Sarauni. Ke kina da matsala." Murmushi ta har duka haƙoran da suka bayyana sannan ta ce, "Bahar, afwan, kin san ina zuwa aiki ne kuma wannan yasa ko da wani lokaci ina maƙale da ke a waya." Taɓe baki Bahar ta yi. Tambaɗar banza, yau ni wannan waya da kike damuna da shi ciwon kunne yake saka ni ma. Tun na la'anci mai kiran waya ma. Dariya ta yi, dama ta san drama ce sai an shata. A nan yanzu za ta fara la'ance la'ancenta. Haƙuri zaki Bahar, waya zamani ne ya zo da shi domin sauƙaƙa mana al'amura. Taɓe bakinta ta ƙara yi. Na la'ance ta da ni babu ruwana, zamanin ma na la'ance sa. Ya zo ya sauya mana komai banda lalacewar zamani da lalacewa. Ina a ce sarauniya guda tana yawo da yagaggen zani irin na jikinki Bara'atu. Ina kayan gida mulkin naki duk kin watsar da su, da an yi magana kice zamani la'antacce. Wannan dalilin ne ya sanya Barasan bata zuwa wurin Bahar. Masifaffiyar tsohuwa ce tamkar ba ita ce ta hau ta haife ta ba. Ga bakinta ya saba da kalmomi da irin na rashin daɗi. Da an haɗu ta fara la'ance la'ance kenan in dai abu bai mata ba. Bahar, ni fa wata magana ce ma ta koro ni wurinki. Kallanta tai. Dama ai na ce kan banza bata kai zomo kasuwa har abada. Bara'atu, ba za ki zo gaishe ni ba sai in kina da matsala. Kamar ba ni na haife ki ba. Ni dai ban taɓa la'ansar ki ba, banda albarka ba abin da nake saka miki. Amma sai ka ce na tsine miki ba kya zuwa neman tarin albarka. Nisa tai. Satin da ya gabata ma iwar haka wurin Bahar. Iwar haka a wurin Bahar ta yi ne. Me take so ta mata ne kuma? Bahar sharri aka wa kurma aka ce yayi wa wata fyaɗe. Yaran nan ba shi ba ne ba kuma. Amma sun kafe akan lalle sai sun aura masa ita. Bayan haka suka raɗa cewa za su aura masa 'yar sarkin masarautar Baihatul Mulkariya. Dududu shekarun kurma nawa da za su aura masa mata biyu. Ko ba wacce yake so, na yi na yi mami ta taimaka ta dakatar da abin, ita ma ta goyi bayan su. Na rasa yadda zan yi. Shi ne na zo wurin ki kawai. Miƙewa ta jikinta har yana rawa. Wasu la'anannun ne suke tattalin yi wa Hamud shari? Ai ko wallahi sai sun san shayi ma ruwa ne. Sai na tsine musu yau. Shi kuwa ta har ya isa ma. Har ya isa yanke wa Hamud hukunci? Ina da rai ban sani ba. Idan na mutu yaya kenan? La'ana suke nema zan ko Allah suke nema, zan ko la'ance su a yau ɗin nan. Fyaɗe a zuriyata? Ai mu ba la'anannu ba ne ba, bare wani a cikin mu yayi fyaɗe. Tashi mu je fada. Bara ba haka ta so ba. A nutse take so a yi komai, amma ta ga Bahar ta ɗauka da zafi. A'a Bahar, ba haka ya dace ki ba, a nutse ya dace mu yi komai. Harara ta wurgawa Bara ɗin. Kina hauka ne? La'ana ce a kaina da zan bi wannan maganar a hankali? A wannan tambaɗaɗɗiyar maganar ba abin bi a hankali bace ba. Ni ba tambaɗaɗɗiya bace ba, bare na bi komai a sannu. Miƙewa ita ma tai. Bahar, kin san halin mai martaba. Allah ya tayar sai ya balla ni. Sai dai ki je ke kaɗai. Hannunta ta kamo. La'ana ce za ta hau kan duk wanda ya nemi miki ko da kallon banza ne. Kurma me ya yi musu? Bawan Allah, ga yanda Allah ya halicce sa, ko ba za su bar shi ya huta ba? Tunda yaron nan ya taso yake ganin tasku, dududu shekarunsa nawa? Tari yana sani ya min wannan sharrin, dan ya san ka'ida sarki baya magana biyu. Shine zai zalunci yaron nan. Wannan karan wallahi sai dai na bar masa gidan nan, amma sai yayi magana biyu. Nan da nan ta sa kuka, abin da ya ruɗa Bara kenan. Shi yasa ta so ɓoye magana, bata so Bahar ta ji ba, dan ta san tsohuwar yanzu za ta tarwatsa masarautar gabaki ɗaya. Wannan kenan. To a ɓangaren Bilal kam yayi iya ƙoƙarin sa wurin samun lambar Prince Riya, amma san bata tafiya. Kwata kwata ma ba a ce masa komai, kiran yake katsewa. Ya shiga damuwa mai yawa, gashi a cikin kwana biyun nan ya fahimci cewar ba sa'arsa ba ne ba. Dan ko a school din ganin ta ya masa wuya. Damar sa tsakanin soyayyar ta da kuma son zaluntar ta, wanne yafi damun sa? Yau da ya ci alwashin ganin ta ko ta halin yaya ne, ba zai yi kawai ta zo ta yi tafiyar ta a banza ba, alhali yana so ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ko ba komai, the way her taste is super amazing. Ya ko san tsohuwa da wannan daɗin. To ya kenan a gurin yarinya kuma? Lucky for him, yana zuwa school sai gashi sun haɗu a minimart. Tana zaune a cafeteria tana cin chips with salad. Da fara'a sai ya zauna a kujerar da take fuskantar tata. "Good morning, Your Highness," ya faɗa yana mai washe bakinsa. Bata ko kalle sa bata ce, "Morning, can you excuse me, please?" "Your Highness, baki gane ni ba?" Kallon wulakanci ta dire masa sama da ƙasa, sannan ta wurga idonta kan agogon hannunsa ta ƙare masa kallo na wucin gadi. She hate cheap people talk, dai yana girmama ta ne, but he is too cheap for her as friend. Cikin kyama ta ce, "Disgusting." A sarari ɗan karkace kansa tamkar bai ji ba. "Pardon," ya furta yana mai ƙura mata ido. Gajeren tsaki ta ja. "Waye kai?" Wani kululun bakin ciki ne tokare ƙirjin Bilal. Shi yarinyar na za ta raina wa hankali? Cikin tsananin ɓacin rai ya kalle ta, amma ina, ba zai iya faɗa ba. Ba zai yarda ta nasarar wargaza masa shirinsa cikin sauri haka ba. Dannewa ya ƙaƙalo murmushi. "Bilal ne, Your Highness. Wawan gayan nan da ya ɓata miki rai kwana 2 a cafeteria nan da muka zama friends har na karɓi number wayarki." Dan shiru tai tana yamutsa fuska kafin ta ce. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.